A cikin shirin za ku ji jakadan Amurka a Mexico ya ce dabarun da ƙasar ke amfani da su domin magance tashe-tashen hankula ba sa aiki. Ƙungiyar Amnesty International ta zargi dakarun RSF da amfani da makaman da aka yi a ƙasar Faransa a yankin Darfur. Masana tattalin arziki a Najeriya kuwa na fashin baki kan ɗimbin bashin da gwamnati ta karɓo cikin ƙanƙanin lokaci.
Bangaren bashi a ɓangaren tattalin arziki ba mu kallon shi a ce wai illa ce kai tsaye, sai dai me aka yi da bashin kuma wani tsari ke da kwai a ƙasa na a biya bashin.
Muna kuma ɗauke da labarin wasanni. Ta ma bar mu fara da labaran duniya. Jakadan Amurka a Mexico ya ce dabarun da ƙasar ke amfani da su domin magance tashe-tashen hankula ba sa aiki. Ken Salazar dai na sukar shirin da tsohon shugaban Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador ya bullo da shi na yaƙi da 'yan daba mai taken Hugs Not Bullet, inda ya ce shirin babu abin da ya bar wa ƙasar face gagarumin rashin tsaro. Ma'aikatar cikin gida a Mexico dai ta aiki wasikar gargaɗi ga ofishin jakadancin Amurka a ƙasar. A watan Agusta da ya wuce ma dai gwamnatin Mexico ta nuna rashin jin daɗi kan sukar da Mr. wato Salazar ya yi kan dokar gudanar da zaɓen kai tsaye ga alƙalan ƙasar. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ba da mamaki lokacin da ya sanar da sunan ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Matt Gaetz a matsayin babban lauyan gwamnati.
He is picked to become America's chief law enforcement officer and would lead the same executive.
Wakilin BBC ya ce an zaɓe shi a matsayin babban mai tabbatar da doka da oda a Amurka kuma zai jagorancin gwamnati. Duk da a baya an ɗauki shekaru ana bincike kan zargin da ake masa na safaran mata domin lalata da su da kuma almundahana. A ɓangare guda, tsohon mai baiwa shugaba Trump shawara kan sha'anin tsaro a wa'adin mulkinsa na farko, wato John Bolton, ya ce wannan ne mukami mafi muni da aka taɓa naɗa wani ɗan siyasa a tarihin Amurka. Al'ummar Sri Lanka na kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisu kafin lokacin zaɓen da sabon shugaban ƙasar ke ƙoƙarin, wato kafin lokaci inda sabon shugaban ƙasar ke ƙoƙarin riƙe madafun iko. Shugaba Anura Kumara Dissanayake ya kira zaɓen jim kaɗan bayan nasarar da ya yi a zaɓen da aka yi na watan Satumba.
With his National People's Power Alliance holding only three seats in the previous
Wakilin BBC ya ce yayin da haɗakar jam'iyyarsa ta National People's Power ke da kujeru uku kacal a majalisar da ta gabata, shugaba Dissanayake na fatan samun rinjaye a majalisar dokokin Sri Lanka, wanda hakan zai ba shi damar ƙaddamar da ayyukan da yake son yi ba tare da barazanar 'yan adawa ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Japan sun kama wani Ba'amurke da ke ɗan yawon shaƙatawa kan zargin ƙoƙarin lalata wani wurin bauta a birnin Tokyo ta hanyar yin zane-zane a ƙofar shiga wurin. Rahotanni sun ce mutumin mai shekaru 65 ya shaida 'yan sanda wai yana rubuta sunan iyalansa ne a wurin domin kawai raha. Ana zargin sa da lalata dukiya a wurin bauta mafi mahimmanci na Meiji Jingu, kuma wannan mataki ne na baya-bayan nan da hukumomi suka fara ɗauka kan 'yan yawon buɗe ido da shaƙatawa wanda ke aikata laifuka irin haka a ƙasar ta Japan. An sheƙa ruwan saman da ba a taɓa ganin irinsa ba cikin shekaru 35 a yankin Malaga na Sifaniya, a daidai lokacin da ƙasar ke fama da zagaye na biyu na ambaliyar ruwa cikin ƙasa da makonni 3. Koguna sun cika sun batse, lamarin da ya tilasta dubbai ficewa daga gidajensu.
Last night, 3,000 people were evacuated from their homes in the Costa del Sol region in the
Wakilin BBC ya ce a daren jiya an kwashe mutane 3,000 daga gidajensu a yankin gabar teku. Ambaliyar ta shafe titunan birnin Malaga, sai dai kuma lamarin bai munin wanda aka gani ba a Valencia makonni 2 da suka wuce, inda sama da mutane 220 suka mutu. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni. Wani sabon rahoton ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ya ce ana amfani da makaman haɗaɗɗiyar daular Larabawa da aka yi a ƙasar Faransa a yaƙin da ke gudana a yankin Darfur na Sudan, duk kuwa da takunkumin shigar da makamai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba. Amnesty International ta ce mayaƙan RSF, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke yaƙin, na amfani da makaman, wato makaman ne domin kai hari a matsakaicin zango a yankin. Ga fassarar rahoton Kalki da Libetal.
Amnesty International ta zargi mayaƙan RSF da amfani da makamai ƙirar haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma wasu makaman na kare hare-hare ƙirar Faransa a yaƙin da ake yi a yankin Darfur. Ƙungiyar ta kare haƙƙin ɗan adam ta bayyana tsoron cewa ana iya amfani da makaman Wajen aikata munanan laifukan keta haƙƙi. Ƙungiyar RSF da ke yaƙi da dakarun Sudan tun daga watan Afrilun 2023 ana zarginta da laifukan yaƙi da suka haɗa da yunƙurin kawar da wata ƙabila a yammacin Darfur. Su ma dakarun Sudan ana zargin su da aikata laifin yaƙi a yaƙin da ya yi sanadiyar kashe dubban mutane da kuma raba wasu miliyoyi da muhallinsu. Ana dai ganin cewa yawaitar shigar makamai cikin ƙasar ya taimaka wajen ruruta wutar yaƙin. Amnesty International ta buƙaci ƙasashen duniya su daina siyar da makamai ga ɓangarorin biyu da ke faɗa da juna a Sudan. Har yanzu dai hukumomi a Faransa ba su yi martani ba, yayin da a nata ɓangaren Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta taɓa fitowa ta musanta wannan zargi.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Kalkidani Beltal. To, wakilai da masu rajin kare muhalli daga sassa daban-daban na duniya na ci gaba da tattaunawa a birnin Baku na Azerbaijan domin lalubo bakin zaren warware matsalar sauyin yanayi da duniya ke fama da ita. Wakilin BBC Marco Silva ya zanta da wasu mata biyu masu rajin kare muhalli, wato Tinaya Mabara daga ƙasar Botswana da kuma Evelyn Acham daga ƙasar Uganda, game da yadda suke kallon batun babban taron da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta wajen tattauna batun sauyin yanayi a ƙasashensu. Ga dai fassarar tattaunawar tasu.
I am really excited, and given that this is also my first COP.
Ni kam abin ya ƙayatar da ni, kasancewa karon farko kenan da na halarci wannan taro na COP. Kuma hakika ni ce nake wakiltar illahirin al'ummata a wajen wannan babban taro.
To koya faɗakarwa take game da shi batun na sauyin yanayi?
Recently, we had a survey in the northeastern part of Uganda, a region that is being impacted most by climate change. It covers about 1.4 million people.
Ba da daɗewa ba ne muka gudanar da wani bincike a yankin arewa maso gabashin ƙasar Uganda, wato wani yankin da yake fama da matsalar sauyin yanayi matuƙa, wanda ke da mutane kimanin miliyan 1.400, inda muka yi nazari kan iyalai 500, kuma kimanin kashi 90% na wannan adadi ba su fahimci ko ba su da masaniya game da wannan batu na sauyin yanayi. Sukan alakanta lamarin da al'ada ne, sun yi imani cewa ababen bautarsu suna fushi ne, shi yasa suke fama da matsalolin na sauyin yanayi a yankinsu. Bayan sun gamu da fari da yunwa, sai suka harzuƙa, suka je suka lakaɗa wa sarakunan su duka saboda suna zargin matsalar ta sauyin yanayi laifin shugabannin nasu ne.
They assume it's their fault.
Ko kina sane da irin hakan ke ma?
In Botswana, you find that a lot of people say the same. They will say that it's not raining as much before, especially
A Botswana ma za ka ji mutane da dama suna yin irin wannan zance. Sukan ce ba a samun ruwan sama sosai kamar da, musamman a babban birnin ƙasar, saboda kowa yana aikata zunubi. Wannan tunani kuwa wani abu ne da nake yin watsi da shi, saboda wajibi ne mu yarda da gaskiyar abin da ke aukuwa a zahiri.
Wani abu da na lura da shi a shafukan sada zumunta da ke fitowa daga nahiyar Afirka wasu lokuta shine wasu masu amfani da shafukan sukan yi nuni cewa wannan wata matsala ce ta ƙasashen Turai kawai, ba wai matsalar Afirka ba ce. Shin wannan wani batu ne da kuma kukan ci karo da shi?
Yeah, a lot of times actually. Sometimes I get a lot of trolls on social media, some comments coming in that you're being paid by the Western people to do this.
A lokuta da dama, wani zubin nakan ci karo da wasu mutane suna maganganu da dama a shafukan sada zumunta. Suna cewa Turawa sun biya ku don ku yi musu wannan aiki na faɗakarwa kan sauyin yanayi. Amma kuma ko ƙwandala ba a biyan mu don mu magana kan wannan lamari.
But we are not being paid even a penny to speak up.
Fassarar kalaman Evelyn Acham kenan, wata mai rajin kare muhalli daga ƙasar Uganda. To, muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan shirin namu ya nufi Najeriya, duk da ɗimbin kuɗaɗen shiga da Najeriya ke samu, bayanai na baya-bayan nan dai na cewa gwamnatin ƙasar ta ci bashin sama da naira tiriliyan 18 a cikin shekarar da ta gabata, adadin da ya haura naira tiriliyan 1.500 a duk wata. Hakanan dai tsakanin watannin Yunin 2023 zuwa Yunin 2024, jimillar basussukan sun haura daga tiriliyan 87 zuwa naira tiriliyan 134, kamar yadda mujallar wato Statistics da ke nazarin bayanai daga ofishin kula da bashi na ƙasar ya fitar. Dr. Murtala Abdullahi Kwara masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Usman wato Umar Musa Yar'adua da ke Katsina. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Zubairu Ahmad.
Ka san a ɓangaren bashi, a ɓangaren tattalin arziki, ba mu kallon shi a ce wai illa ce kai tsaye, sai dai me ke illata shi, me aka yi da bashin, kuma wane tsari ke da kwai a ƙasa na a biya bashin. Manya-manyan ƙasashe na duniya za ka ga cewa su ma suna ta'ammali da bashi. Kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Idan ka ɗauki ƙasa kamar ta America da suke da ƙarfin tattalin arziki, za ka ga suna ta'ammali da bashi. So amma tambayar shi ne, me aka yi da bashin?
Ganin cewa, Dokta, gwamnatin Najeriya na cewa tattalin arzikinta na ci gaba da bunƙasa, gashi kuma domin ganin ta ƙara samun kuɗin shiga, shi shugaban ƙasa ya cire tallafin mai. Shin ko akwai wani tartibin abin da zai sa ya zama wajibi a sake ciwo wani bashin kuma?
Ito, abin da ke magana a nan a ɓangaren cire tallafin mai da kuma wannan ikirari da suke yi, kusan wani abu ne wanda za ka ga cewa babu gaskiya a cikin shi. Ba wai wannan gwamnatin ba kaɗai. Idan ka lura, wannan ibtila'i na bashin ya fara ne daga gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari. Muna da 'yan majalisar wakilai, muna da 'yan majalisar dattawa, aka kai musu suka yi fasin bajet ɗin nan ba tare da sun yi tambayoyin da ya kamata a ce sun yi ba. Kusan kowace shekara za a ga cewa kaso da yawa na cikin bajet ɗinmu dama an tsara shi ne a yi financing ɗin shi da bashi. A ce bashi a shekara ɗaya ya kai tiriliyan 18 a ƙasar da take da bajet na tiriliyan 28, kawai tiriliyan 10 ne za mu iya sosin a cikin gida ko.
Wato galibi an san cewa kusan ƙasashen duniya duk sukan ciwo bashi, amma bisa dalilai masu ƙarfi, kamar abin da ya shafi raya ilimi da kuma yin mahimman ayyuka da suka shafi hanyoyi da makamantansu. Shin a Najeriya ma wannan bashin da ake ta yawan ci tsawon shekaru, menene ake da shi wanda har an gan shi a zahiri?
In ka kalla, kowane bashi da za su ciwo, in za su je majalisa za su ce ga dalilin ciwo shi. So amma idan ka bi wannan dalilan, baka da wata gwamnatin da ta ciwo bashi ta tabbatar da ta yi abin da ta ce za ta ciwo bashin. Amma su ba su son a faɗa, sai su yi to suna ce maka ai su suna yi lahiya lau da sauran makamantansu.
Dokta, wasu bayanai na cewa ana bin ƙasar basussukan da a yanzu yawansu ya kai kusan naira tiriliyan 131 a cewar ita hukumar da ke kula da basuka ta Najeriya. Kamar wane yanayi kake jin hakan zai iya jefa ƙasar?
To ai yanzu already in ka lura, ai mun shiga cikin yanayin halin la ilaha illa ilaha. Kaga ga rashin aikin a cikin ƙasar nan, ga rushewan masana'antu, shi kanshi tattalin arzikin yayi ƙasa. A inda ake iya yin cinikin 10,000 misali, yanzu ba iya yin na 2,000. Kuma duk wannan abubuwan suna da alaka da wannan bashin da ya yi ma ita kanta gwamnatin tarnaki, ba ta iya samun kuɗin da za ta yi ma al'ummar ta hidima da su kai. Gwamnati ta haɓaka revenue da ke shigowa, ta san yadda za ta yi ta hidda kanta daga dogaro kacokan daga mai, kamar kayan noman nan, kamar su wannan uranium ɗin da aka gano, kamar su sauran abubuwan da ya kamata a ce mun mai da hankali a kansu, ana hidda su, ana samun kuɗin shiga daga ƙasashen waje.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara kenan, masanin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina a Najeriya. To da haka agogo ya kama ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Katsinan Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ci gaba a cikin shirin, muna ɗauke da labarin wasanni. Madalla. Rahotanni daga yankin karamar hukumar Augie na jihar Kebbi a yankin arewa maso yammacin Najeriya sun ce sojojin ƙasar sun shiga wuraren da 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa suka kakkafa sansanoni, har ma sun fara fatattakar 'yan ƙungiyar tare kuma da kuɓutar da wasu daga cikin dabbobin da masu gwagwarmaya da makaman suka sace. Tura dakarun Najeriya cikin dazukan da ya biyo bayan kiran kai ɗauki na gaggawa da gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, ya yi domin a murƙushe 'yan ƙungiyar ta Lakurawa. Ga rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa mana.
Yanzu haka dai dakarun Najeriya sun fasa gayyar 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa a dazukan yankin karamar hukumar Augie ta jihar Kebbi, inda shugaban karamar hukumar, Honorable Yahaya Muhammad Augi, ya ce ya zuwa yanzu an samu gagarumar nasara.
Yayin da muke ciki yanzu nan, wayannan mutanen da ake kira Lakurawa ba su cikin kowane yanki na Augie Local Government. Sojoji sun yi ƙoƙari sun shiga daji, sun bi duk sansanin su, sun tabbatar da cewa sun bar wuraren da aka ce nan ne mafakar su. Bugu da ƙari, yanzu da nake magana da kai, shigan da sojoji suka yi a cikin daji sun dawo da wasu shanaye waɗanda aka ansa ran Friday daga al'ummar garin Mera. To ka gani, bisa ga wannan damar da Allah ya kaddara muka samu, mutanen mu za su suna iya kwantawa da idanun su biyu. Dan gaskiya mutane sun dan samu nutsuwa, saboda ko labarin su baka ji yanzu nan, su yan bindiga yan da ake ce Lakurawa.
Mutanen garin Mera na yankin karamar hukumar Augin, inda 'yan ƙungiyar Lakurawan suka kaddamar da farmakin da ya sanadin mutuwar kimanin mutum 15 a makon da ya gabata, ganau ne ba jiyau ba game da matakan tsaron da ake ɗauka wajen murkushe ko fatattakar 'ya'yan wannan ƙungiya. Ga kuma ta bakin Yariman Mera, Bashir Isa.
Alhamdulillah, a gaskiya abubuwa sun fara zama daidai domin hankalin jama'a ya fara kwanta tun lokacin da abun ya faru. Tsakani da Allah, aka sanar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya yi iya ƙoƙari domin tun ranar wallahi tare da sojoji muka kwana a Mera tare da karau, kuma tun ranar Atanin suna cikin ƙauyukan mu, suna shiga daji suna lugudan wuta. Kuma tsakani da Allah, da shanun da annan Naira haka har da waɗanda ba a san masu su an ga suna hitowa daga daji bayan shiga sojoji cikin dajin nan. Dole mu yaba bisa ga abubuwan da muka gani na tsaro, kuma jami'an tsaron nan suna nan suna yi babu ƙaƙƙautawa.
Musan Dila yana cikin mutanen da aka kuɓutar da shanunsu 41 daga cikin 123 da 'yan ƙungiyar Talakurawa suka sace daga garin na Mera. Ya bayyana halin da suke ciki a garin yanzu haka.
Akwai jami'an tsaro tare da mu dare da rana, suna tare da mu tun da
To ya kwanciyar hankalin jama'a a gari fa?
Gaskiya mutane har sun fara zuwa wajen ayyukansu. Ana zuwa gona wajen ɗiban gero, ana zuwa wajen yankan shinkafa, fadama. Da ba a zuwa. Muna ganin sauri ƙwarai ko an samu nasarar kwato dabbobi guda 41. Amma dabbobi wanda ba namu ba suna gudu suna fitowa daga cikin daji.
Yayin da ake samun wannan nasara ta fatattakar 'yan ƙungiyar Talakurawa, babbar tambayar da ke waɗari a bakunan jama'a a yanzu ita ce, shin ina waɗannan mutane suka dosa? Ficewa suka yi daga yankin Najeriya ko kuwa wani ɓangare na ƙasar suka mazaya don su yi likimo? Ana dai ta bayyana fargaba kar abin ya zamanto tamkar an kashe maciji ba a sare kan ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To game da batun wannan ƙungiyar Talakurawa, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fama da kuka da matsaloli na tsaro, wata ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa ta ɓulla a yankin arewacin ƙasar, kuma tuni ta soma hallaka mutane.
Wani ƙari akan mummunan barazanar da dama muke fama da ita na 'yan bindiga, saboda mutane ne waɗanda su ma suke riƙe da makamai kuma suke ikirarin cewa suna jihadi ne.
Sai dai hukumomi na cewa sun fara ɗaukar matakan daƙile ta.
Hafsan hafsoshin sojoji da shi shugaban sojoji na ƙasa da ruwa ɗin har da na sama sun zauna sun ɗauki tsarurruka wanda kuma ya gamsar da ni na yadda za su bullo wannan lamarin.
Shin ya aka yi aka waye gari cikin wannan sabuwar barazana ta tsaro? Daga ina ƙungiyar ta samo asali? Ta yaya kuma za a iya hana bazuwarta a cikin hanzari? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin sai ku aiko mana da ra'ayoyinku ta adireshin mu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook da Instagram da kuma X. To yanzu kuma ga labaran kasuwanci da tattalin arziki tare da Bilkisu Babangida.
Wani bincike da Babban Bankin Najeriya CBN ya gudanar ya nuna cewa kuɗin ruwa mai yawa da matsalar tsaro sun haifar da nakasu ga harkokin kasuwanci da kamfanoni a ƙasar. Sauran matsalolin da binciken ya gano sun kuma haɗa da aza haraji mai yawa da rashin tabbas na samun wutar lantarki da ka iya haifar da cikas wa bunƙasar tattalin arziki da harkokin zuba jari a ƙasar. Ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya ta bayyana cewa manyan kamfanoni 16 ne suka tafka asarar da ta kai naira biliyan 792 tsakanin shekarar 2023 Da 2024. Hakan, a cewar ƙungiyar, na faruwa ne sakamakon faduwar darajar naira biyo bayan sauye-sauye akan manufofin kuɗi na ƙasar, haɗa da matsanancin ƙarancin kuɗaɗen waje da ya sa da matuƙar wahala masu masana'antun su samu dalolin da za su iya shigar da kayayyakin ciyar da masana'antun. Alƙaluman yawan guraben ayyuka a ɓangaren makamashi na duniya sun kai miliyan 68 a shekarar 2023, da hakan ya nuna karuwar kashi 3.8 bisa ɗari, a cewar wani sabon binciken hukumar lura da makamashi ta ƙasa da ƙasa IEA. Babban bankin ƙasar Taiwan ya yi gargaɗin cewa ya fahimci alamu na fuskantar matsaloli a cikin manufofin harkokin kasuwanci na zababben shugaban Amurka Donald Trump. Babban bankin ya kuma ce muddin Trump ya aiwatar da manufofin nasa, hakan zai ƙara zafafa rikicin kasuwanci a faɗin duniya. Alƙaluman hauhawar farashin kayayyaki a Amurka sun ƙara tashi a yayin da yunƙurin daidaita farashi ya gamu da cikas. Sabbin alƙaluman sun ƙara yawan hasashen da ake cewa akwai yiwuwar babban bankin Amurka ba zai rage kuɗin ruwansa ba kamar yadda aka sa rai a cikin watanni masu zuwa. Babban bankin dai na da burin ganin alƙaluman hauhawar farashin kayayyakin sun yi ƙasa zuwa kashi 2 bisa ɗari. Masu sharhi na gargaɗin sabbin barazana a yayin da zababben shugaban ya yi alkawarin ƙara kuɗin fitan kayan da ake shiga da su ƙasar da kuma tasa ƙeyar bakin haure da wasu ke cewa na ƙara yin matsi akan kamfanoni da masu sayan kayayyaki.
A gaida Bilkisu Babangida, ga kuma Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga cikin shirin. Yau ne za a ci gaba da wasannin Nations League a nahiyar Turai. Wasu daga manyan wasannin da za a buga idan an jima: Belgium da Italiya da na Girka da Ingila. Mai tsaron bayan Manchester United Matthijs de Ligt ya ce har yanzu yana jin ɗacin korar Erik ten Hag da aka yi a watan jiya. Ya ƙara da cewar ransa ɓace yake kan sanadin da ya ja fenaritin da aka ci United da ta kai kociyan ya rasa aikinsa. An yi ta duba VAR, wato na'urar da take taimaka alkalin wasa yanke hukunci, kan ƙetar da De Ligt ya yi wa Najeriya a birnin Abidjan a Ivory Coast. Super Eagles mai maki 10 bayan karawa huɗu ita ce ta ɗaya a rukuni na huɗu da tazarar maki 4, kuma Najeriya ta doke Benin 3-0 a wasan farko a gasar. Ana sa ran Victor Osimhen zai buga wasan bayan jinya, haka shi ma dan ƙwallon da ke taka leda a Real Sociedad Sadiq Umar zai yi fafatawar.
Ina sa ran cewa Najeriya ta samu nasara saboda ƙwararrun 'yan wasa da muke da su a Super Eagles, musamman shi Victor Osimhen da yake matuƙar ƙoƙari a ƙungiyarsa ta Galatasaray.
Muna da yaƙini akan cewa Najeriya za ta yi nasara a cikin wannan wasa, duba da irin ƙwararrun 'yan ƙwallo da take da su a daidai wannan lokaci. Kuma ina da yaƙini akan cewa player Ademola Lookman zai iya yin nasara zura ƙwallo a cikin wannan wasa.
Wasa ne mai matuƙar a tsaurin gaske. Za ga cewar Benin tana matuƙar a taka rawar gani duk lokacin da za ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. Amma duk da haka wannan ba zai hana mu doke su ba idan kai la'akari da wasu abubuwa guda biyu. Na farko dai, shi babban mai horaswan na Super Eagles yana matuƙar taka rawar gani a daidai wannan lokaci. Gashi 'yan wasannin Super Eagles din daban-daban da suke fafatawa ƙungiyoyinsu da ke nahiyar Turai, za ka cewar suna matuƙar taka rawar gani.
Wasu magoya bayan Super Eagles kenan. Yau ake sa ran dukkan jami'ai da 'yan wasa da za su shiga gasar ƙwallon tennis ta Dala Hardcore da ake a jihar Kano, Najeriya, za su kammala hallara da yin rijista a Kano Club, wajen da ake buga wasannin. Wannan ce gasa ta 37 da za a gudanar, inda za a fara wasannin share fage daga gobe Juma'a zuwa Lahadi. Wata matashiya Khadija Muhammad ce ta lashe wasannin mata a karan farko da ta shiga gasar a bara, yayin da Henry Atsiye ya zama zakara a ɓangaren maza. Daga gobe Juma'a za a fara damben gasa na sada zumunta tsakanin jihar Nasarawa da ta Katsina, waɗanda za su yi tataɓurza a NTV a karamar hukumar Karu a jihar Nasarawan Najeriya. Wannan shine karo na biyu da za su ke cire ni a bana, bayan da Nasarawa ta kai ziyara Katsina kwanakin baya. Ranar Lahadi a damben safe ake sa ran fitar da wadda za ta lashe kofin. Mai masaukin baki Idris Umar Bambare ya ce za su saka kaimi don tantance gwani, ya kuma sanar da BBC irin 'yan wasan da ya tanada da waɗanda za su wakilci jihar ta Katsina.
A jihar Nasarawa tana da shahararrun 'yan wasa kamar Dogo Dogo Mai Takwasara da kuma shi Dogo Mai Takwasara da kuma Garkon Kurma.
Sannan a gefen arewa muna da ɗan Yalon Tula da kuma Dogon Messi, sai kuma Al'asan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, sai kuma wato Kaddaran Autan Ɗan Bunza, inda ci jihar Katsina yana da 'yan wasa wato wadda akwai Bahagon Alkansila Babba, akwai kuma Bahagon Ramadan, akwai kuma wato Shagon Habu Nasarawa, akwai kuma su Sakwara. Sannan mai girma gwamnan jihar Nasarawa ya ce kar mu bari su tafi da wannan kofi. Duk da 'yan Katsina sun mana hware a can, har sun zo da masu gangi.
Sarkin yaƙin masu gidajen dambe a Najeriya Idris Umar Bambarewa kenan. Haka kuma a ranar za a yi ajon Aliyu ɗan jarida a safiyar Lahadi a gidan damben Bambarewa da ke Maraban Nyanya a jihar Nasarawa. A hirar da muke da makaɗin 'yan damben gargajiya Labaran ɗan Gwamba, ya ce abin da ke bata musu rai shine su waƙe ɗan wasa ya samu kuɗi amma ya ki ba su komai. Da yake yana gudanar da wasanninsa a Maraban Nyanya a 'yan Tifa, na tambaye shi ko da wata kyautar da aka yi masa a kwanan nan da ba zai manta da ita ba a gidan.
Akwai wata rana da Ramadan ya zo nan dambe, aka tada shi ya samu kuɗi, kuɗin ne ya fasa su kashi biyu, ya bani kashi ɗaya, ya ɗauki kashi ɗaya. Sannan na biyu shi Alasan, shi ma ya taɓa zowa ne ya samu kuɗi, shi ma ya mun alkhairin da ban iya mantawa. Kaji alherin da na samu, babban alheri na gaba guda ne wanda shi ma babba wanda na samu, wanda ciyaman ya Kash Ankari ya bani mashin sabo a nan Boza, wanda yake idon duniya gaba ɗaya sun gani masa kifa.
Labaran ɗan Gwamba kenan, mawaƙin damben gargajiya. Kai ga 'yan dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
Ina fara kiɗan gada ba hasada ba sa so ɗan gwamba. Ɗan gwamba aiki da hankali aiki ya ka daɗi. Ina kwan kira maza ni ban ga maza ba.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Sashen Hausa na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan hikaya ta 27 ga watan Nuwambar 2024 a birnin Abuja. Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan ƙasaitaccen bikin domin ƙarawa mata ƙwarin gwiwa wajen mayar da hankali ga neman ilimi. Sai ku kasance tare da mu a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar wainar da za a toya a lokacin bikin. Mun gode.
To madalla, da fatan za ku kasance tare da mu. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu a shafin na cewa gwamnati za ta fara kama yaran da ke yawo a tituna a jihar Kano. Da kwai kuma abubuwan da Trump zai iya yi a rantsar da wato a ranarsa ta farko a White House. Akwai bidiyon Daga Bakin Mai Ita tare da Daniel na Daɗin Kowa. Akwai kuma Za Mu Kawo Ƙarshen Mayaƙan Lakurawa, in ji Nuhu Ribadu, yana nan a shafin namu. Akwai ɓangarori uku da Saudiya ta yi alkawarin taimakawa Najeriya, shi ma yana nan a shafin namu. Kuma dai a cikin shirin kun ji jakadan Amurka a Mexico ya ce dabarun da ƙasar ke amfani da su domin magance tashe-tashen hankula ba sa aiki. Sannan zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ba da mamaki lokacin da ya sanar da sunan ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Matt Gaetz a matsayin babban lauyan gwamnati. Sannan al'ummar Sri Lanka suna can suna kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisu kafin lokacin zaɓe, wanda sabon shugaban ƙasar wato Anura Kumara Dissanayake ya kira domin kuma yake ƙoƙarin riƙe madafun iko. Sannan 'yan sanda a ƙasar Japan sun kama wani Ba'amurke da ke yawon shaƙatawa a ƙasar kan zargin ƙoƙarin lalata wani wurin bauta a birnin Tokyo ta hanyar yin zane-zane a ƙofar shiga wurin. An kuma sheƙa ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru 35 a yankin Malaga na ƙasar Sifaniya, a daidai lokacin da ƙasar ke fama da zagaye na biyu na ambaliyar ruwa cikin ƙasa da makonni 3. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan. A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu wani lafiya daga nan BBC.